Assalamu alaikum jama'a. Bari Allah, bari Rasulullahi. Lukuwa. Wagga sunanta wallah lukuwa da dan durin uwar can na asara.
Murtala asara.
Dan dai durin uwar can na asara. Ya samu sunan dan durin uwar can na asara mai katon ciki wallahi bai na kala. Allah ka gwada min na hautun bin nan naka dan martaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi
wasallam. Wani wala la launa ha. Wallahi kuje nake. Na yi ina biyan buƙata ta sai ji sai.
Musa ke dai ka buki.
Ni babu ina rinci da Allah asara wallahi ka rige ka shiga burakin. Wallahi ko ka tuba ban bare ka.
Ana haɗan
Wallahi lukuwa ko ka tuba wallahi tuban mazuru na kai. Kuma da ka koma tawowa gidan sarki sai na ci ubanka wallahi. Wallahi lukuwa duk kowa zuwa ta san ta ga wallahi sai na ci ubanka. Ka da san ina wancan gidan. Ko an ka ce sarki ya ce ka yi idi ka iyo na nufi da Allah yanzu idi dole in ma ka kai idi sai babu wallahi da waya ka kai idi lukuwa. Wallahi ko ni ko ka sai mun yi ɗan ƙuriƙan kosu da kai. Na rantse Allah da ni da kai Allah ga ka bari mu kai idi. Na yi son mu ta yi aijoji nan gaban Allah aka gani kowa annabi Muhammadu wallahi. Kai ni wallahi ban barin ka. Wallahi ni kan kun rige kun wallahi daga nan Allah ya haɗa ni da ku waɗa ya ƙare. Na nan ji da Allah ban barin ku. Lailan wani haran wallahi ban sai suwa sai mun gama. Wallahi tun da sahi babu abin da nika bi da wallahi in ba information ɗin ku ba domin ku bi nawa. Wallahi ni ba huɗu ana. Wallahi ko ina zuwa ni kai. Wallahi ban barin bi ku har abada. Sai yadda mun kaɗo wallahi ban koma kwana wallahi sai na kama. Wallahi da kaga na kwanta kwanan da Allah ya kawo min na ba da son raina ba. Wallahi ban siye ban siye suwa. Ban siye ban siye suwa wallahi. Na aji talla, na aji sana'a, na aji biɗar kuɗi, wala hali kuwa ɗaya ne ka bi da sai asara. Na nan dan su a fes ake. Saura a kis a kis. Wallahi ɗaya rana za mu su wush. Bidan da na gaya muku waɗannan zuwa Monday, dan Monday dole in gane ku. Don wallahi ta ƙasa ta ɗan bura uba ta take. Wallahi tattaki na za mu yi. Da mai manjagara da mai kwasa da mai adda da mai kwalba. Wallahi sakkwata kowa ya to ya jefa ya samu alfarma annabi Muhammad. Wallahi in za a jihadi wallahi fi sabilillah ga kabari a bakka.
Dukan mu za ana.
An gon gabari ne kwashe lada babu rana. Wallahi ko kai sai mun gasa. Shi ya ba mu dan kwacci ka wallahi bana ya ci. Wallahi da sai mun soye ga shege naman maki annabi mi owanan ci wallahi kai ganda sai mun gasa kai lukuwa durin uwarka durin uwarka so durin uwarka barewa.
Kun san abin mamaki, area boys sun ka tara sun kai musu suna suna ce musu barajen sunna. Don Allah sun ci amanar sunnar manzon Allah ko su ci amanar sunnar manzon Allah ba? Mutum ya sha daga, ya sha giya, ka ɗaukai wai ka ce wai bardan sunna na su a barajen su. Ni jiran ɗaya nake ranar da za a tura min area boys. Duk mu wallahi ba mu yi alƙawalin zaman lahiya da duk wanda ya kawo mana hari ba. Abin waɗannan da gani, wannan jelar da kuke gani, wallahi ƴan area boys na sun ka shiga rigan malamai. Nan cikin ƙoho nan aka zaunawa a rubuta wanda aka son a kai ma hari. Su sun sani, ni na sani. Ibrahim Sakkwato. Wane ne bai san Dr. Mansur Ibrahim Sakkwato ba? Da sun ka buga sun ka buga wacce hanya za a bi a kulla ma Dr. Mansur sheri, sai sun hakoma nan cikin ƙofa an ka samu kwamfuta an ka haɗa muryar Dr. Mansur Sakkwato, an ka yi miyagun maganganu, an ka yi amfani da alfazul qabiha, lafuzza waɗanda suke masu muni ga Shehu Abdul Qadir Jelani, an ka ce dan kabu kabun bid'a na, an ka zazzagi Shehu Abdul Qadir Jelani, an ka ce uwayen manzon Allah na wuta. Mallan dan tsatsun, mallan na ƙofa yasa, mallan dan tsatsun be yasa waɗannan yaran sun kai ta yadawa ga Dr. Mansur nan ya ce uwayen manzon Allah na wuta, don haka yayi ridda, duk inda kun haga ne ku kashe. An ka tashi takanas ta Kano an ka zo har garkasu Dr. Mansur. Kuna fahimta? Da adduna wai an zo a kashe Dr. Mansur. Mi yayi? Ga waya, ga abin da yayi, ya ce uwayen manzon Allah na wuta. Allah ya tsare ko da sun ka zo Dr. Mansur bai nan ya wuce. Da Allah ya tashi kama su sai yayi mi? Sai ya haɗa su da mu, mu an maganin su wallahi. Kun san komi kake Allah na yi ma jinkiri, in Allah ya yi ma jinkiri har ya tashi
Shi na Malam Musa Ayuba Lukuwa shekaran jiya wurin huɗu ba wai yayi magana an ka samu wasu ɗiyan kaskantacci wai za a ɗaukan mai mataci. Duk wanda ya raga mai Allah ya ɗebe mai albarka. Za a ɗaukan mai mataki, za mu mun shirye muke wallahi duk matakin da za a ɗauka. Kuna fahimta? Shi na sun ka zo suna zage zage.
Kare jinin ƴan uwansu kuma ba wanda ya ce ka zauna wani katon banza ya zo ya kashe ka. Da kaga ana attempting, ana shirye-shirye na a ga bayanka, kai ma ka shirya. Haka ka'idar da Allah ya basuwa, wa jaza'u sayyi'ati sayyi'atun misluha, sakamakon mummuna mummuna kwatankwacinta. Wallahi saboda wata rayuwa an san dole a ƙyale ta. Kan min mitatin illatuha talabul hayati wa hayatin sababuha ta'arrudul lil maut.
Da yawa za ka ga gawar da sababin da ya sa ta zama gawa gudun mutuwa. Kawai ka ji kuwa ɗaya ka zabura ka faɗa rijiya ka mutu. Zarumi bai gudu sai ya san misa shi gudu. A rayuwa sababin da ya sa ka ga an ƙyale ta hito na hito da mutuwa. Ya kuke tsammani ga masu bautar Shehu Usmanu Sakkwato? Da sun san yan an hakai muna hari ana kwashewa lahiya, ya kuke zato? Wallahi da yanzu ba mu yawo cikin garin Sakkwato. Amma wallahi ko wuta ka hita ga kan mutum ya san dole shi ƙyale mu. Ba don Allah ba, dole shi ƙyale mu. Saboda wallahi maganar wai su a kai muna hari a ce a je wurin hukuma, mu dai rama sai a taru a zo wurin hukuma. Wannan ita a ka'idar mu. Saboda haka dole an ka ƙyale mu ba don Allah ba. An yi ƙoƙarin a hasgoda mutanen gari, jinin su ya halatta kaza suka yi, wallahi idanu biyu mu a kallon su. Saboda duk wani makirci da aka kullawa Sakkwato, mu dai Sakkwato muke, Sakkwato an kai mu, Sakkwato an kai uwayen mu, Sakkwato an kai kakannin mu. Mun san duk makircin da aka kullawa. Don shi ka gane wallahi sai dai a gane mu a yi tsoki a ce shaggu ɗan lukuwa na bakin, sai dai kai zagi. Amma dai a taɓa a'a wannan nan haƙai. Don shi in ka kai irin yadda 'yan bidi'a da wasu munafukan ahli sunna sun ka game mu Malam Idris kai, sai ka rance da Allah Malam Idris wai mi yayi musu. To haka shi ma Malam Musa Ayuba Lukuwa da wasu munafukan ahli sunna duk sharrin da aka kulla a duniya sun kulla mai, ya take kyam, an yi ƙarya, an yi ƙazahi, an yi munahuci kai sai da an haka waɗanda ka da awar ahli sunna Sakkwato sun ka haɗa kai da 'yan bidi'a, an ka zo an kawa Malam Musa Lukuwa ƙarya, an kai mai ƙazufa, duk ya take wannan, wallahi suna na har yanzu kullun cikin baƙin ciki suke. To mutu bi ga kun sai dai ku mutu. To haka Allah ka yi, riƙe Allah, in kan riƙe Allah kuma kullun sun ka zauna, wallahi in ka bi maganganun su sai ka ga ba su harin kowa in ba shi ba. Shi Murtala Bello ko ka zage shi kayi aikin banza, awa kullama zanna zubabu zajartuhu inna zubaba izan alayya karim. Sai in ce duk kuje ya ziza sai na tsawace shi, to ai kuje ya zan yana da girma garan. A'a, ka bar kare yayi ta hafshi ne, abin da kaka cewa da a iza kare shi ma hafshi, shi wanda ya iza shi ya hito in ba matsoraci ba ne.
Wallahi tallahi billahi billahi allazi la ilaha illa huwa, shirin da ake yi akan waɗannan mutanen yanzu Sakkwato ba ɗan ƙarami ne ba. Wallahi ina jin tsoron a waye gari da shi da mabiyansa duk an yanke su. Kuma haka na faruwa, ka san ba bari za su yi ba. Me za su yi? Martani za su ɗauka. Kafin a ce kowo baka san iyaka.
Kuma ina ba da sanarwa, wallahi ko jana'iza an kai ko ya tsohon bani ku hana kashi gaba ɗaya. Kuma lokaci kaɗan muka jira za mu buge masallacin Lukuwa, mu buge gidan Lukuwa. Allah da gwada ya rawa bisa ga cikin Lukuwa.